الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وعن عبد الله بن قرط.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Qurɗin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قرب إلى النبي صلى الله عليه وسلم بدنات.
An kawo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗansu tagoyi guda biyar ko shida ko bakwai.
لينحرها.
Saboda Annabi sallama ya soke ta da hannunsa mai albarka.
يوم عيد.
A ranar yaƙin a ranar idin babbar sallah.
فازدلبن إليه بأيهن يبدأ.
Sai waɗannan raƙuman suka dinga turereniya a junansu wacce Annabi zai fara yankawa. Kowace guri take da shauƙi Annabi ya yanka ta, kada ya fara yankan ya ce wani ya zo ya yanka ta ba Annabi ba. Shi yasa sai suke matso da kansu gun Annabi, a fara da ni, a fara da ni ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan babi ne na mu'ujizar manzan Allah, yadda dabbobi suka san girman manzan Allah kuma suke biyayya ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun san mutuwa za su, sun san lahira za su, amma sun fi farin ciki a ce Annabi ne ya yanka su. Shi yasa suke matsuwa, ni za a fara, ni za a fara ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. وعن أم سلمة.
An karɓo daga Sayyidatina Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, ta ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم في صحراء.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cikin wato ainihin fili a daji. Wato kamar yanzu a ce yana cikin wani fili na sahara. Ya yi tafiya a cikin guri da yake sahara ce.
نعم. فنادته ظبية.
Sai ga wata barewa tana kiran Annabi, tana neman taimakonsa.
يا رسول الله.
Tana cewa, ya ma'aikin Allah.
قال: ما حاجتك؟
Sai Annabi ya ce da ke, ya ce da ita wannan barewa, me buƙatar ki kike kiran sunana? Kina neman wani abu a waje na ne?
قالت:
Sai wannan barewa Allah ya buɗi bakinta ta ce:
صادني هذا الأعرابي.
Wani balarabe ne farauta ta ya kamo ni, ya kafa tarko, ni ko na shiga cikin tarkon.
نعم. ولي خشفان في ذلك الجبل. فأطلقني حتى أذهب فأرضعهما وأرجع.
Ina da ‘ya'ya biyu da na haifa sabuwar haihuwa, bayan dutsen nan, nan ne gidana. Na fito neman abinci, tarkon ya kama ni. Lokacin cin abincin da zan ba su mama yayi, ka taimake ni ka kwance ni in je in ba su nono, neman alkawari zan dawo.
نعم.
Barewa ce take neman taimakon manzon Allah. Ga mutum wai mai hankali ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu.
قال:
Sai Annabi ya ce da ita: Yanzu in na kwance ki za ki je ki dawo?
أو تفعلين؟ نعم. قالت: نعم.
Ta ce, ne maka alkawari ya Rasulallahi.
نعم. فأدلقها فذهبت ورجعت.
Sai Annabi sallama ya kunce ta daga tarkon da ya kama ta. Ta koyi tafiyarta, ta je ta ba wa ‘ya'yanta mama, ta kuma dawo gurin Annabi.
فأوثقها.
Annabi ya ɗaure ta inda ya same ta a jikin tarkon.
نعم. فانتبه الأعرابي.
Sai ga balaraban ƙauyen ya keto ita, ya Rasulullahi.
وقال: يا رسول الله، ألك حاجة؟
Ya Rasulullahi, ana da buƙatar wannan barewan ne?
Na'am.
Na ga yanzu ka tashi daga wajenta, ko ana buƙata ne? Irin kamar abin mutum ne kana taɓa sai ga mutumin ya zo, sai ka ɗauke hannunka. To haka ya sa ta a tarkonta da ya kama, ya mai da ita. Annabi yana miƙewa sai ga mai tarkon. Ita, Rasulullahi, ko ana buƙatar barewan ne?
قال:
Sai Annabi ya ce:
تطلق هذه الظبية؟
Ni ina da buƙata, buƙatar ka sake ta.
نعم.
Kawai shine buƙata ta.
نعم. فأطلقها.
Wannan take mutumin sai ya saki wannan barewa.
نعم. فخرجت تعدو في الصحراء.
Sai ga ta ta shiga cikin daji, ta yi inda 'ya'yanta suke.
وتقول:
Har mai barewar wanda ya tsana tarkon ya ji tana cewa:
أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله.
Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi a gunsa jin karama ce, a gun Annabi kuma mu'jiza ce. Da mai barewar ya ji ko manzon Allah ya ji tana shaidawa cewa shi annabin Allah ne.
نعم. ومن هذا الباب ما روي من تسخير الأسد لسفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Irin wannan ya zo Irin wannan babi ya zo hadisin da ya faru daga Sayyidina Safinatu, bararren nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Yadda Allah ya hore masa zaki.
Na'am.
Shi Safinatu bawan annabi ne, asalinsa bawa ne na Ummu Salama, matar manzon Allah.
Na'am.
Wato sunansa Mihranu, wasu kan ce masa Abu Abdullahi. Asalinsa bawa ne, sai annabi ne ya sa masa wannan suna.
Na'am.
Sai ga ya je kasuwa, sai ga ya ɗauko kayan mutane, ya yi lodin kaya kamar a ce kayan da suka fi ƙarfinsa, amma ko gashi yana tafiya tikis tikis tikis. Annabi ya ce, "Oh kai, wannan bawa Safinatu kenan." Sai ka ce jirgin ruwa, a shi ma bawan zai zo ya zama na annabi. To shi ne sai ake ce masa Safinatu maula Rasulullahi, inda bawan matarsa ne sai ya zama bawansa. Sai ake masa laƙabi da Safina, bararren annabi, amma sunansa Mihran. Allah ya ba mu albarkarsa.
Amin.
To shi annabi sallama ne ya aike shi Sham wajen Mu'azu bin Jabal.
Na'am.
Sai zaki ya tare hanya, ya hana mutane wucewa. Shi ya san kansa kuma ya san waye manzon Allah.
Na'am, sallallahu alaihi.
Sai ya tsaya gaban zaki ya ce, "Kai zaki, baka san ni waye ba? Ni ne Safinatu dan aiken annabi, ban hanya in wuce." Ba annabin ne ke magana da zaki ba, karamar sahabi ce. Ibn Taymiyya ya ce, kai in baka san karama ba, to ga ta a cikin sahabin annabi. Mu'jiza ga annabi, karama ga sahabin manzon Allah. Sai ce, "Ni dan aiken annabi ne, suna na Safinatu, ban hanya na wuce." Wai ya suka yi da zakin?
Na'am. إذ وجهه إلى معاذ باليمن.
Annabi ya aiki Safinatu zuwa ga Sayyidina Mu'azu dan Jabalin a ƙasar Yemen.
فلقي
Falaqiyal asada, sai Safinatu yayi aron gama da zaki.
فعرفه أنه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه كتابه.
Ya ce da shi, "Ni ne Safinatu ɗan aiken annabi, ka gama wasiƙar annabi ce a hannuna."
فهمهم وتنحى عن الطريق.
Zaki ya ɗaga kai, yayi ƙugi, yayi ƙugi a dawa.
Na'am.
Eh, maza na kuka. Yayi ƙugi, yayi ƙugi a dawa.
نعم، وتنحى عن الطريق.
Sai ya matsa daga kan hanya, sai ya zo jikin Safina. To shi kuma Safinatu ya san zakin, ya san ai tun da ya gaya masa Rasulullahi, ai ya san Rasulullahi ne. Wallahi da mutum ya san girman annabi, in ya ce na kabari ya tashi, sai na kabarin ya tashi. So da shi na kabarin ai ya san waye Muhammadu. Yana shiga kan a tambaye shi komai, za a tambaye shi ma ta qulu fi hazar rajuli. To a lokacin in bai sani ba, ya sani. So da ka in ya ce da na kabari tashi dan annabi, in dai shi ya san girman annabi, to na kabarin zai tashi. Bare zaki, shi ya Safinatu ya san zakin, ya san annabi. To da sai zakin ya zo jikinsa ko ya dinga goge jikinsa, ya goga jikinsa, sai ya ɗora shi akan hanya fetal, ya kuma ja gaba, ya ce, "Zo in wuce da kai, ni ne bodyguard ɗin naka." Zakin ne ya ja shi, sai ne ya kashi bakin hanya.
نعم.
Safinatu kenan.
وذكر في منصرفه مثل ذلك.
Da ya je ya kai wa Mu'azu saƙon annabi ya dawo, sai ya tadda zakin a bakin hanyar yana jiransa. Yana zuwa zakin ya ƙara shigewa gaba, ya yi girgiza, ya wuce gaba, sai da ya kashi bakin boda.
نعم.
Sannan ya ɗaga kai, ya yi hamhama, ya yi godiya. Wa ya san abin da ya ce?
نعم، في رسول الله.
Kenan kawai zaki ya karya kai ya dawo, shi kuma ya wuce wasu ya taho gurin manzo Allah ya ce, "Na isar da saƙonka, zaki ne ma yi mun jagora ya kai ni, ya ƙetarar da ni dajin."
نعم. وفي رواية أخرى
A wata ruwayar kuma daga Safinatu,
أن سفينة تكسرت به.
Wai a wata ruwayar cewa aka yi ba zakin ne ya tare hanya ba, jirgin ruwa ya hau yana tafiya zai je inda annabi ya aike shi, sai jirgin ya balle.
Na'am. نعم.
Kasan jirgin ruwa ya balle, sai Allah ya sa ya hau kan wani katako a jiki, sai ruwa ya ta kaɗa shi, ya ta kaɗa shi, sai kai shi waje bakin gaba.
Na'am. فخرج إلى جزيرة فإذا الأسد.
Sai ya fito wata gaba, wani wato tsibiri. Wannan allon jirgin ruwan ya kai shi wani tsibiri. Yana tsayawa a tsibirin, fa'izal usudu, sai ga ashe zakoki ne, wato garkar zakoki ce.
نعم.
Faƙultu, sai ya ce da su,
أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
"Kar ku ganni na zo ba abinci ba ne, ni ɗan aiken manzon Allah ne."
نعم. فجعل يغمزني بمنكبه.
Zakin nan ya haɗu yana taɓa ni da jikinsa, yana ture ni, yana tura ni,
حتى أقامني على الطريق.
har sai da ya kawo ni kan hanyar da za ta fito da ni daga cikin wannan surƙuƙin.
نعم.
Ba fa annabin ba ne, ɗan aiken annabin ne.
نعم.
وأخذ عليه السلام بأذن شاة
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa riƙe kunnen wata akuya, yana wasa da kunnen sai wajen yayi fari. Inda ya riƙe yana murɗa mata kunnen sai kunnen yayi fari.
لقوم من عبد
Wannan tunkiyar
لقوم من عبد قيس.
Waɗansu jama'a daga Banu Abdu Qaisin.
بين إصبعيه.
Ya sa kunnen akuyar a hannunsa yana mummurza mata kunnen.
ثم خلاها.
Yana murmurzawa sai manzon Allah ya sake ta.
نعم، فصار لها ميسما.
Shikenan sai haske ya tabbata a inda Annabi ya taɓa wajen kunnen.
وبقي ذلك الأثر فيها وفي نسلها بعد.
Duk ɗan da yake nata ne, irinta ne, sai da wannan farin yatsun Annabi ya fito a jiki.
ما دل.
Duk wanda aka haifa in dai daga gare ta yake, sai an samu wannan farin yatsun annabin a gurin. Kunnanta ya kama hannunsa ya fito, sai ya zama shaidar wannan akuyar duk inda take, in dai jininta ne aka haifa, sai hannun yatsun Annabi ya fito a gurin. Sayyidina Rasulullahi Ta wannan mu'jiza ce kurin tasa.
صلى الله عليه وسلم.
Ta samu ƴaƴanta, ta samu jikokinta, ta samu tattaɓa kunnen, ta samu ehe ehe, ta samu komai. Duk wanda zai fito nata, to da wannan tambarin na Annabi ya taɓa ta ne a jiki.
وما روي عن إبراهيم بن حماد.
Yana daga irin wannan abin da aka rawaito daga Ibrahimu dan Hammadin, Allah ya yarda gare shi.
آمين. بسنده
Da isnadin nan nasa.
من كلام الحمار الذي أصابه بخيبر.
Daga ainihin zancen wannan jaki da suka yi magana da Annabi a Haibaru.
وقال له: اسمي يزيد بن شهاب، فسماه النبي صلى الله عليه وسلم يعفورا.
Wato jaki ne manzo sallama ya same shi a yaƙin Haibaru da za a yi. To wannan jaki da suka haɗu da manzo sallama, sai yake ce, manzo Allah yake ce masa: masmuka? Kai jaki, ya sunanka? Sai ce: ismi Yazidu bin Shahabin, ni suna na Yazidu dan Shahabin.
نعم، فسماه النبي صلى الله عليه وسلم يعفورا.
Sai Annabi ya ce: daga yau na canja ma suna, sunanka ya Afuru. Shine jakin da Annabi ya tsinta a Haibaru. Akwai kuma Ufairu, shi kuma jakin Annabi ne, an san Annabi da wannan jakin. Shi ko wato ya Afuru shine jakin da Annabi ya tsince shi a Haibaru.
نعم، وأنه كان يوجهه إلى دور أصحابه فيضرب عليهم الباب برأسه ويستدعيهم.
Shi wannan jakin ya Afuru tun daga Haibaru suka to tare da manzon Allah, aka dawo Madina. Bayan an dawo Madina, to duk sanda Annabi yake so zai aike, yake aike, je ka gidan wani ka kira mun shi. Saboda ka yaki zai tafi tinkis tinkis, sai ya zo har ƙofar gidanka, sai ya buga ƙofar gidan da bakinsa ko da kansa. Sai sahabi ya fito. Sahabin yana fitowa ya maka ishara cewa ka zo, Annabi na kira. Jaki Annabi yake aiki.
نعم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات تردى في بئر.
Wannan jaki ya Wakacin da manzala sallama yi wa fati, yana ji shi ma an fasa kukan manzala, sai ya zaga ya je fada cikin rijiya jaza'an.
Jaza'an.
Da bakin ciki, da bakin ciki famata.
Wa Famata.
Shine dalilin mutuwa wannan jakin. Ran da aka fasa kukan ma'aikin Allah ya wafati, shi ma ranar ya haɗu da nasa ajalin. Ai rayuwa ta ƙare, babu manzo Allah, ai ba zama. Me zai zauna yayi? Rayuwarsa ta ƙare. Jaki fa kenan.
وحديث الناقة التي شهدت عند النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبها أنه ما سرقها وأنها ملكه.
Ita wannan taguwar wata mu'jiza ce ta faru da Sayyidina Rasulullahi Manzo Allah ya dawo daga tafiya, sai ga wani mutum ya to yana kora taguwarsa, yana kora taguwa, sai ko wani ya biyo shi ta baya yana cewa: ya Rasulullahi, ku tare shi, ɓarawo ne, sace mun ita, ba tasa bace, satar ta yi, ta wace ya koro.
صلى الله عليه وسلم.
To sai manzo sallama aka tsaye da wannan mutum, sai kai ya za ka ɗauko taguwar mutane? Ce: ya Rasulullahi, ba tasa bace, taguwa ta ce, sharri ye mun. Sai wannan mutum ya zo ya ce: a ya Rasulullahi, taguwa ta ce, sato min ita yi, ga ma shaiduna. An fahimta?
Na'am.
Ga ma shaiduna, sato. Aka tambaye shi, suka ce eh, ba tasa wace, sato te. An tsaya za a yi masa haddi na sata.
Kamar a yanke masa hannu kenan, tunda mai ai shaidu sun me sun tsaya. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ji taguwar ta ce a a ya rasulullahi, ƙarya suke, ni tasa ce.
Adalla.
Ƙarya suke, ni tasa ce, sharri suka yi masa. Sai manzo sallama aka tsaya, kai ko bawan Allah, me ya faru da kai?
Na'am.
Me ya faru da kai wannan abun ya faru gare ka? Sai ce ai ya rasulullahi, cewa ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min as-salati shay'un, wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min as-salami shay'un, wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta la yabqa min ar-rahmati shay'un. Iya wannan na faɗa. Sai ce to da wannan Allah ya kuɓutar da kai.
Alhamdulillah.
Wai salatin da yake cikin dala'ilu aka ce ka watsar, bai da amfani. Cikin Shehu Jazuli ya ɗauko ya sa a cikin littafinsa. Wannan salatin yawa annabi Allah ya kuɓutar da shi. Shikenan sai ce to kun ga taguwar ta ƙaryata ku. Faɗin magana taguwar ta ƙaryata ku, shaidar zai kuka yi. Saboda ka sai aka yi musu hukunci da hukuncin abinda ake cewa na shaidar zir. Wannan salati ne, don haka a riƙe salati.
Na'am, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Shi ne ce hadisin naƙa, hadisin nan na wannan wata taguwa wadda ta yi shaida a wajen annabi ga ma'abocinta.
naqati allati Annahu ma saraqaha.
Cewa shi ba ba satatta yayi ba.
Wa annaha milkuhu.
Ai wallahi mulkinsa ce, shi ya mallake ta. To albarkacin wannan salatin ne Allah ya kuɓutar da shi. Da kai ma an kana cikin wata musiba, in ka karanta Allah sai ya kuɓutar da kai. Allah ya kuɓutar da mu.
Amin.
To kaji ba taguwa ce take shaida a gaban ma'aikin Allah.
وفي حديث العنز التي أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم في عسكره.
Ga ma hadisin nan na wata ‘'yan matin barar akuya wadda ta zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama alhali annabi yana cikin runduna ta sa.
وقد أصابهم عطش.
A lokacin kishirwa ta kama sahabban manzon Allah.
نعم، ونزلوا على ماء.
Ala gairi ma'in, sai suka sauka a gurin da babu ruwa. Gairi ma'in. Sai suka sauka a gurin da ba ruwa. An ka tana zalo ala ma'in, sun sauka a wajen ruwa, to ya ishi ruwa ta ne ta kare, sai ɗiban ruwa kurin. A sun sauka a gurin da ba ruwa. Sai ga wata 'yan matin burar akuya, ko nono babu a hantsarta. Za ta wuce, annabi ce a kai ku kamo akuyan nan. Sai aka kamo akuya.
نعم، وهم زهاء 300.
Sun kai mutum 300.
نعم.
Sun kai, rundunar ta kai mutum 300.
فحلبها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya ce a kamo waccan akuyar 'yan matin burar, ko nono babu a hantsarta. Ana kawowa kamar sweet kamfo. Annabi na kai hannunsa sai hantsar ta cika. Ya sa hannunsa mai albarka ya tatso, ya tatso nonon, aka cika kwalla ko ƙwarya. Manzo Allah ya ce to kowa ya sha.
فأروى الجند.
Sai ta isar, ta ƙosar da wannan ayar, ta ƙosar da wannan ayar. Komai yana tare da annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Komai na Allah yana tare da annabi, kawai ba a yi nufin fitar da abun ba ne. Da ya yi nufin fitarwa sai Allah ya fitar masa da abun.
نعم.
Kai ma yanzu kuɗinka ba an tattara maka shi a guri ɗaya ba? Baya cikin ATM ɗinka? Ko ba tattara maka shi ba? Eh, ka bai ka can gwaje ka cire. Shikke duk kuɗin naka yana nan cikin sa. An tattara maka shi a nan gurin. To dukkan abin da Allah yake da tasarifi da shi yana tare da manzon Allah. Sai dai in annabi bai nufaci tasarifi da wannan abun ba. Uluhiyya ce kurum annabi bai da tasarrufi a cikin ta. Amma duk wani abu na ubudiyya da rububiyyar Allah, to manzo Allah yana da dakhal a cikin ta.
نعم، صلى الله.
Kuma Allah ya ba shi dama ya tasrifi a ciki.
صلى الله عليه.
Akuya ce babu hantsa, ba nono, ba komai, ya taba ta samu nona, nonon kuma ya ishi mutum 300.
صلى الله عليه وسلم. ثم قال لرافع.
Sai annabi sallallahu alaihi ya ce da Rafi'u bin Khadija.
أملكها وما أراك.
Wa ma uraka. Amlika, ungo riƙe ta. Wa ma uraka, amma dai na san ba za ta riko abunka ba.
نعم.
Eh, riƙe ta, amma dai na san ba za ta riko abunka ba.
نعم، فربطها فوجدها قد انطلقت.
Rabi'u bin Khadija ba sai ta bai ta ba, aka yi mata turki, aka sa da baibayi, aka sa turki, aka tattarke ta, aka kulle. Ya tafi, kafin ya je ya dawo fa waje da hakadin dalakat, sai ya samu sai dai igiyoyin nasa kawai a cikin turka.
رواه ابن قانع.
Ibn Qani ya rawaito wannan sa yake cewa a cikin hadisin
وفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce Rasulullahi, ka bani akuya kuma na daure ta, na sa sasari, na sa igiya, na yi da baibayi, amma na je na tarar ba komai. Sai Annabi sallama ya ce da shi:
إن الذي جاء بها هو الذي ذهب بها.
Wanda ya kawo ta shi ya ɗauke a basa.
جل
Shi yasa da wanda ya ce ka riƙe, amma dai na san ba za ta riko abinka ba. Da kwaramar ce ake so a gwada masa tsantsar kan mu'jiza. Je ka ka riƙe ta in za ta riko. Ya ko je ya ajiye ga wata rukun ba, ya dawo ya ce to ai wanda ya kawo shi ya ɗauke ta.
نعم. نعم. وقال لفرسه عليه السلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa wa dokinsa.
وقد قام إلى الصلاة في بعض أسفاره.
Za a ta da sallah, an yi tafiya, an zo an yi sahu za a yi sallah, sai annabi ya ce da dokinsa: ya nan kai mun sutura, kakka motsa.
Na'am. La Na'am. لا تبرح بارك الله فيك حتى نبلغ من صلاتنا.
Allah ya maka albarka. Kai dokin nan tsaya a nan gurin, Allah ya maka albarka, kakka motsa sai na idar da sallah. Ko jelarsa dokin bai daga ba. Ka san doki zai zauna minti ɗaya bai daga jela ba? Ko minti ɗaya bai ƙara daga jela bai ƙara yi wa annabi ba, har sai da annabi ya idar da sallarsa.
صلى الله عليه وسلم. وجعله قبلته.
Ya sanya wannan dokin a alƙibla ta sa.
فما حرك عضوا حتى صلى صلى الله عليه وسلم.
Wannan doki bai motsa ko da gaba ɗaya a cikin gaɓoɓinsa ba har sai da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ya idar da sallarsa.
ويلتحق بهذا ما رواه الواقدي.
Abinda Imamul Waqidi, Allah ya kare yadda gare shi, ya rawaito, to za a iya riskar da shi da wannan.
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما وجه رسله إلى الملوك.
Menene shine wakacin da manzo Allah sallama ya aiki ƴan aikensa zuwa sarakunan duniya mutum huɗu.
نعم. فخرج ستة نفر منهم
Sai mutum shida suka fita a cikin wannan ayar.
في يوم واحد.
A rana ɗaya suka fita.
فأصبح كل رجل منهم يتكلم بلسان القوم الذي بعثه إليهم.
Suna barin Madina, duk ƙasar da mutum ya sauka sai ya ji ya iya yaren garin ba tare da an koya masa ba.
نعم.
Yana sauka zai ji kawai yana yin yaren mutanen garin.
نعم. والحديث في هذا الباب كثير.
Hadisi a wannan babi hadisi ne mai yawa.
وقد جئنا منه بالمشهور.
Hakika mun zo maka da mashahurin zance.
وما وقع في كتب الأئمة.
Irin abin da ya faru a cikin littattafan nan na shugabanni.
نعم. الفصل 20.
Fasali na 20.
إحياء الموتى وكلامهم.
Raya matattu ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma yin zance da matattun.
Na'am.
Bayan an raya su kuma a ce su yi magana.
وكلام الصبيان والمراضع.
Da irin zancen yara da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi suna bayan iyayensu, manzo Allah sallama yana zance da yara.
نعم. والمراضع.
Da yaran da ake shayarwa annabi yana hira da su.
وشهادتهم له
Da irin yadda suke yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama shaida da annabta.
نعم. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه بقراءتي عليه والقاضي أبو الوليد محمد بن رشد والقاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التميمي وغير واحد سماعا وإذنا. قالوا حدثنا أبو علي الحافظ قال حدثنا أبو عمر الحافظ قال حدثنا أبو زيد عبد الرحمن بن يحيى قال حدثنا أحمد بن سعيد قال حدثنا ابن الأعرابي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد
Abu Dawuda mai sunan.
نعم.
Abu Dawuda mai sunan wanda an haife shi ko ya wafati hijira ta 250 da 75.
نعم. عن خالد هو الطحان عن محمد بن عمر وعن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
أن يهودية أهدت للنبي صلى الله عليه وسلم بخيبر شاة
Wasliyatan sammataha, akwai wata bayahudiya da ake kira Zainab bintul Harisi, ita ce ta bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kyautar Naman akuya karfata a Haibar da manzan Allah ya zo, ta soya ko ta gasa ko ta dafa. Sai ta kawo manzan Allah sallama kyautar wannan karfatar.
سمتها.
Sai ta mata wato ainihin sihiri, ta sa mata guba a ciki. Ta sa guba a cikinta, sai ta aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم منها.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ta kawo masa sai ya karɓa kuma ya ci.
نعم، وأكل القوم.
Mutanen duk da suke tare da manzon Allah na daga sahabbai su ma suka karɓa suka ci.
فقال.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ارفعوا أيديكم فإنها أخبرتني أنها مسمومة.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku ɗauke hannayenku, wannan naman akuyar ya bani labari cewa an yi sammu a cikinta. Da aka ku ɗauke hannunku. Sai suka ɗauke hannayensu suka daina ci.
ومات بشر بن البراء.
Take ko bayan ɗan wani lokaci sai Bishir bin al-Barra'i Allah ya masa rasuwa.
نعم، وقال لليهودية.
To a nan akwai mu'jiza. Mu'jizar ba wai akuyar ce ta yi magana a lokacin da take raye ba. Bayan an yanka ta, an feɗe, an gasa, an sa a wuta, an yi miya, an yi romo, aka kawo kuma ya ɗaga zai kai baki take masa magana. To a nan mu'jizar take. Ita ce mu'jizar da tafi duk waɗancan mu'jizozin da aka faɗa, domin su waɗancan da rayuwar dama a jikinsu, ita ko an tabbatar babu rayuwa a jikinta, rayuwarta ta ƙare. Shi yasa sai ta yi manzon Allah sallallahu alaihi kuma magana. To wannan ita ce babban mu'jiza. Bayan ta mutu, an yanka ta, babu rayuwa a jikinta, sai kuma take faɗa manzo Allah sallama cewa fa ita san mu aka yi a jikinta aka bayar.
وقال لليهودية.
To da aka kamo ta cewa ke me yasa kike mana san mu, kika ba mu abin da za mu Me yasa kika yi wannan danyen aiki?
ما حملك على ما صنعت؟ قالت: إن كنت نبيا لم يضرك الذي صنعت.
Sai ta ce: Ai na yi haka dan in tabbatar in kai annabi ne wannan guba ba abin da za ta yi maka. Eh, in dai annabin ne ba abin da gubar za ta yi ma.
وإن كنت ملكا أرحت الناس منك.
Idan kuma sarki ne, mulki kake nema da ɗaukaka, wallahi zan hutar da mutane wahalarka, kowa sai ya huta da kai. In ka buwayi kowa to sai in kashe ka cikin sauƙi, ba wanda ya sani.
نعم، قال.
Ha, to sai dina Khalidu ma da ya je wani yaƙi sai aka shiryo masa guba a cikin abin sha kamar lemo, irin aka sa me ake ce mata, irin guban nan da ake ce mata sa'a ɗaya, irin lokaci ɗaya mutum zai sha ya mutu. Sai aka ɗan sirka da ita, da aka kawo ake gaya masa ai an sa guba, sai cewa ku kawo mun kunarin guba, ba wai sirkawa za a yi ba, in asalin guban nake so. Sai aka kawo ta, sai ce in dai ni wakilin annabi ne to bara in sha ku gani. Sai ya ɗauka ya tittila ya tittila ya shanye, sai ya ajiye musu, ya ce kuma yaƙin sai na karya ku da izinin Allah. Shi yayi yaƙin ya karya su, babu dafin babu gubar a jikinsa, saboda imani ga Annabi Muhammadu.
رضي الله عنه.
Wannan abin da aka yi manzo Allah sallama, to a sahabbansa Allah ya bashi karama, shi ma yi wannan. Yace ku bani kunarin guban na sha. Aka bashi kunarin guban ya tittile ya shanye. Wanda ba su ne fa masu imanin. Ka yadda ake tafiyar imanin ba ta ƙarya ba. Ba daga abiya ta so ko shi kenan ya shiga la hawla wala quwwata, yana tsoron mafaka ya gudu nan ya je nan ya je. A to ƙarya kake, abinda kake kai ƙarya ne. In gaskiya ce tsayawa zaka, kuma babu abinda zai same ka wanda gaskiya. Ya ce in dai gaskiya ne abin da zo da shi saƙon Annabi Muhammadu, ku kawo ku gani. Da Allah ya ce wallahu ya muka minan nasa, har mu muna ciki. Mu ma muna ciki wakilan manzan Allah.
قال.
Sai Annabi ya ce:
فأمر بها فقتلت.
Annabi ya ce to ai sai a kashe ta, amma yaushe? Ba a lokacin ba. Shi duk ruwayoyin da aka yi a farko Annabi ya yafe mace. Duk ruwayar da aka rawaita Annabi ya yafe mace, cewa ya mata ni annabin Allah ne, gashi baki cuce ni ba, babu komai, a sake ta. Aka sake ta, ta yi tafiyar ta. To daga baya shi Bishirin wannan sahabi bin Barra'i da ya ci wannan sai ya mutu. Sai manzo Allah ya ce to a dawo da ita. Aka daɗe sai danka ta gurin waliyan jininsa. Shine sai aka mata kisasi aka kashe ta, ba dan ta ciyar da Annabi ba, dan ta kashe wancan aka yi mata kisasi, amma ba wai dan shi ba.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ai la yantaqimu li nafsihi, ba a taɓa yi masa ya rama ba. Shi bai iya sakayya ban ba da alheri ba. Wai kai masa ya rama? A bai taɓa ba, ba kuma yayi. Saboda haka shi da aka yi ce ni annabin ne, kin gana cewa kai a wata ruwaya fa da aka zo manzo Allah cewa kowa ya bismillah mu ci gaba da ci, dan a tabbatar mata ni annabin ne. Dan in dai kai annabi ne ba zai ce kai ce to kowa ya bismillah ya ci. Sai aka yi bismillah, sabai aka ci gaba da ci. To a lokacin tun farko Bishiru shi har ya ci ya je makogaro kafin wannan mu'jizar ta zo. Saboda haka yana ci shine sanadiyar mutuwarsa. Sai manzo sallama ya ce to a kashe ta saboda wannan.
نعم. وقد روى هذا الحديث أنس رضي الله عنه.
Anas Allah ya kare da gare shi ya rawaito wannan hadisin.
وفيه
A cikin wannan hadisin dai wannan mata ta ce Gaskiya kawai ta yi nufin ta ga bayan ma'aikin Allah ne.
قالت أردت قتلك.
Ta zo da niyyar ta cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فقال ما كان الله ليسلطك على ذلك.
Sai Annabi ya ce Alayya zaliki, ai Allah ba zai taɓa ki wannan dama ba. Wallahu yasibuka minan nasi tana nan. Allah ya kare ni daga sharrin duk mutane, saboda ka babu abin da zai cutar da ni.
فقالوا نقتلها.
Sai suka ce Ma kashe ta ya Rasulullahi tunda ta yi niyyar kashe ka?
قال لا.
Annabi ya ce a fa ku taɓa ta, ai ni bana sakayya da mummuna.
صلى الله عليه وسلم. وكذلك روي عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Haka nan an rawaito daga ruwayar Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
من رواية غير
Wahabin, da ta ruwayar da ba ta Wahabu ba.
قال فما عرض لها.
Ya ce Annabi bai bijiran mata ba, ba a yi kanta za a je a kashe ta ko a kama ta ko a dake ta, ba a yi mata komai ba. Kyale ta ya ce ki je da halinki.
Na'am.
Amma babu abin da zai same ni.
ورواه أيضا جابر بن عبد الله رضي الله عنه
Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya rawaici wannan hadisin.
وفيه
A cikin wannan hadisin ya zo
أخبرتني به هذه الذراع.
Wannan kafar akuyar ita ce ta bani labari, karfatan nan ita ce ta san Annabi yana son cin karfata, sai da ta zuba na guba a cikin nama, amma da ta zo na karfata sai ta zuba gubar tafi yawa, saboda ta san nan ne Annabi yake ci. Wai wani irin nama yake ci? A ce akuya. A akuya ko wani nama? Ai ya fi cin naman karfata. Shine sai ta zuba guba mai yawa a cikin karfata. To Annabi ya ɗauka zai ci, sai karfata take gaya masa, ya Rasulullahi, san ma akai guba ce a jikina.
نعم. قال
Kaga ai wannan ita ce mu'jiza. An yanka ta, an soya, an yi miya, an kawo romo, amma ko gashi tana magana a janabin manzon Allah.
قال Walam
Sai manzon Allah ya ce, mai ruwaya Jabir ya ce walam yu'aqibha, duk da haka Annabi bai mata azaba ba.
Na'am.
Ma'ana ba a kama ta da laifin wannan mummunan aikin da ta yi ba, Annabi sai ya ƙyale ta.
Na'am.
To da ka zo Allah a koyi haƙuri, a koyi yafiya, a koyi afuwa.
نعم.
Kuma mu a fiqihu a malikance ana cewa dan mutum ya ba wa mutum guba ya ci ya mutu, to ba a kisasi.
نعم.
Ba a kisasi a ce shi ma a bashi guban ya ci ya mutu, ba a yi. Sai dai kawai a kashe shi bil muhaddadi.
نعم.
Wasu ma daga Malikawa na baya suka ce ai ba magana kisa a kansa, tunda manzon Allah da aka yi masa aka bai rama ba, bai yi sakayya ba, sai dai a biya diya, ba magana kisa akan wannan. Amma Malikawa na baya suka ce a ai wajibi, duk da yake su ma sun rabu gida biyu, suka ce a ai hadisin Bara'u bin Azibin din Bishir bin Abin al-Barra'i da manzo Allah ya ce a kashe ta saboda shi, ya nuna cewa in an kashe da guba to sai an kashe mutum, kuma za a kashe ta ne gwargwadon yadda alkali ya hukunci gare ta. Kaga a nan yayi daidai da mazhabar ta Malikawa, su ma haka Shafi'awa suke, haka Hanafiyawa suke, cewa akwai an bawa alkali ya hukunci da abin da yafi dacewa, ko ya hukunci da cewa a rataye ta, ko ya hukunci da cewa a kashe ta da takobi, ko ya hukunci da cewa a kashe ta da bindiga. Wanda duk ya ga yafi to an ba shi dama ya hukunci, amma ba ya ce a bata gubar da ya ci ta mutu ta mutum ba. Ta yi in aka bata guba ko ta ki mutuwa ita, saboda yanayin jiki jini ne da halitta, wani gubar da za ta kashe shi wani ba za ta kashe wani ba. To kuma an riga an bata, babu abin da za a iya mata kenan bayan wannan. To don gudun wannan kawai a kashe ta, tunda abin da ta yi kisa ne, to a kashe ta ta hanyar da alƙali ya ga dacewar haka.
نعم. وفي رواية الحسن
Amma a ruwayar Hassan, Allah ya ƙara yadda gare shi,
أن فخذها تكلمني.
Manzo sallama ya ce ai cinyar wannan akuyar karfatar ita ce take mun magana.
نعم. أنها مسمومة.
Ta ce ai sammu aka yi mata, sammu ne a jikinta, ma'ana guba ce a jikinta.
Na'am.
وفي رواية أبي سلمة بن عبد الرحمن.
Haka ma a ruwayar Abu Salama ɗan Abdurrahman, Allah ya kare yadda gare shi.
قالت إني مسمومة.
Ta ita wannan karfatar ta ce da manzon Allah, ni fa guba ce, guba aka zuba a jikina, karkace ya Rasulullahi.
وكذلك ذكر الخبر بن إسحاق.
Al-Imam Sahibul Magazi Ibn Ishaq, Allah ya kare yadda gare shi, ya ba da labari da cewa Ya faɗa a cikin wannan ruwayar.
وقال فيه. وتجاوز عنها.
Wato shekara ɗaya suka yi wafati da Imamu da a shekarar da ya rasu shekara aka haifi Imamu Shafi'i. Shi Ibn Sahibul Magazi shekara ta 150 ya wafati. To kuma a wannan shekara aka haifi Imamu Shafi'i. Shekara ta 150 aka haifi Imamu Shafi'i. Kaga a ƙarni na biyu. So da aka yi wafati a shekara ta 204. Shi Imamu Shafi'i duka duka shekara 54 ya a duniya. Duk wannan shuhurar ta Imamu Shafi'i a shekara 54 aka yi ta. Duk shuhurar nan da abin da Allah ya bashi a shekara 20 da shekara 54 yayi a duniya.
نعم. وفي حديث الآخر عن أنس رضي الله عنه أنه قال
Ya zo a cikin wani hadisi daga Sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa
وما زلت أعرفها في لهوات
fi lahawati Rasulullahi, ya ce wallahi ban gushe ba ina jin motsin wannan dafin a ainihin can ƙasan bakin annabi, makoshin manzon Allah. Sannan ya sallama ya je zai yi wa fati a rashin lafiyar da yayi, sai ya duka jin irin wannan makakin na wannan dafin yana taso masa, saboda hikimar Ubangiji yana so ya karɓi ran annabi a matsayin shahidi, ya zama annabin shahada yayi. Shi yasa sai aka dawo da wannan dafin, amma ba wai dan dafin ya cutar da annabi, da zai cutar da annabi ai da tun lokacin zai cutar da shi. To amma sai Allah ya bar shi dan ya zamo Allah zai karɓi ran annabi a matsayin shahidi.
نعم، صلى الله عليه وسلم. وفي حديث أبي هريرة
Ya zo a hadisin nan na Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في وجهه الذي مات فيه:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a rashin lafiyar da yayi wafati a cikin ta.
ما زالت أكلة خيبر تعاد
Tu'awiduni ko tu'aduni.
نعم.
Wannan sallama ya ce wallahi naman nan da na ci a Khaibara, lokacin yana radurar ajali.
نعم.
Yana rashin lafiyar ajali zai bar duniya. Sai wanzu Allah yake faɗa wa sahabbai, naman nan da na ci a Haibara yanzu ina jin makakinsa a tare da ni.
نعم.
Wato Allah yana nufin manzo Allah zai yi shahada kenan. Dalili ne zai sa aiwa manzon Allah shahada. Dan annabi ya samu ladan wancan na shahada, shi yasa sai aka da masa da makakin wannan abar a cikin wuyayensa.
فلا
Falana awanu qada Abhari.
قد أبهري.
Maza ce yanzu ne nake jin lokacin yankewar wannan ciwon ya zo, ma'ana wafatinsa ya matso. Kaga yana faɗar irin lalura da take dalilin ta zai tafi lahira, zai tafi ya haɗu da Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa wannan duniya ba abun wani abun takama bace, dan Allah subhanahu wata'ala ya baka ita, to ba abun takama bace ba. Duk yadda ka kai da ɗaukaka a cikin ta, to kana nan abun da bai kai iyaka ba kuma sai Allah ya sallada shi a kanka, dan Allah ya nuna izzarsa da buwayarsa.
جل شأنه. نعم.
Don haka abu duniya a hankali, abu duniya a hankali. Abinda kake ganin ka fi ƙarfinsa, sai Allah ya zo ya sa ya zama ya fi ƙarfinka. Abinda kake ganin ba komai ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe ka da ilalura a cikin wannan abu. Saboda haka a kiyayi duniya, kuma a kiyayi Allah, sannan a kiyayi bayan Allah, a kiyayi bayan Allah. Mutum ya daina takama, mu ne kaza, an mun fi ƙarfin kaza. A'a, kana gani dai irin wannan abin da ta yi wa ma'aikin Allah, cewa in shi annabin ne za ta gani. To shi yasa duk wani babba ake so ya dinga taka tsantsan a cikin mu'amalarsa. In Allah ya ba shi girma, dan kaga yana ba wa kansa tsaro, yana ba wa kansa kariya, to ba abun laifi ba ne ba. Yana ba wa kariya ne da irin kariyar da Ubangiji ya ba shi iko ya yi ta. Shi yasa za ga Annabi sallama ya ce babba in zai ci abinci, to wanda ya kawo abincin shi zai fara cin abincin, dan a gusar da irin wannan. Da ta kawo an ce ta ci, za ta ci? Ai ta san akwai abin da ta yi a ciki. To duk wanda ya maka sharri ya kawo maka abin sha, to ya fara sha. Shi yasa manzo sallama daga ɗabi'ar manzon Allah, duk yaron gidansa da ya kawo abinci to tare suke cin abinci da annabi. In matarsa ce ta kawo abincin, to sai ta fara ci. To kai ma in kai bako ka kawo abinci, kai ake so ka fara cin abincin dan ka sakan masa zuciya.
Jaza za a ga babba ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, in fura ka dama masa sai ya kisha in ya zo gidanka. Uwa ɗaya uba ɗaya ka dama masa fura ka bashi ya zo gidanka sai ya kisha. Akwai wani shugaba da aka yi je uwarsa ta dama masa fura ma, bodyguard ɗin sai ce ba zai sha wallahi. Uwarsa ta dama masa ce ba zai sha wallahi. Ba zai sha ba. Saboda haka babba dole sai yana taka tsantsan a cikin rayuwarsa. Duk inda yake makiya ne a biye da shi. Ba ma makiya ba, a cikin masoyan akwai makiya. Haka yake, ka duba manzo sallama da duk tafiyar nan da yake yi, wasu ba suna nan suna sassaran baya, suna faɗa cewa ai ƙarya ake, abinda ake ba daidai ake tafiya ba. Amma ya watsar da su, haka ake tafiyar da su. Kuma dole ka mutu gaban makiyinka. Dole abin ne ka da makiyinka, ya za ka yi? Saboda ka sai ka yi haƙuri ka bi rayuwarka a sannu, kuma ka zauna da bayan Allah zuciya ɗaya, sai Allah ya taimake ka. Ka ji dai yadda cewa manzan Allah da niyya alheri ta kawo manzan Allah. Akwai wani shugaba sarki da aka kawo masa kaya na silke da ado, wani amininsa ake so a gabayansa, sai aka sa ya shirya masa riga ta gani ta faɗa ya saka. Da ya sa rigar, da sa rigar tasa kafin ya je dawo naman jikinsa ya fara zagonyewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine sanadiyar zuwan sa lahira. Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali jikan Annabi, matarsa aka ba guba ta bashi a cikin abinci ta mata gugu har cikin sai tsitsinki. Saboda an ba wani ɗaya daga cikin sarakuna ya ce in ta kashe shi zai aure ta, kuma su ne za su zamanto shugabanni. To aka ji dan Annabi kuwa sallama Sayyidina Husaini shi datse kan aka dinga gara da kan. Aka kawo dokuna da raƙuma suka dinga birgima akan gawarsa. Rugu-rugu aka yi. Sai kan ne ma aka kai shi Mashadil Hussein, yana nan a Misra. Kar ka sake ka ɗauki duniya da wani abu. Ko ka ji kai ka isa ko ba za a iya maka wani abu ba. Za mu zo nan gaba inda aka yi Labidu yau manzon Allah sihiri. Sihiri sai da Annabi ya shekara a kwance. Ma'aikin Allah ya shekara a kwance har aka dinga zaton wa Annabi kamar nayi kaza kamar ban ba.
Subhanallah.
Har aka dinga zaton wa ma'aikin Allah irin wannan. Shi yasa an mutum babba ne to a bashi kariyar da ta dace da matsayinsa, ba laifi bane ba. Ga ta gani mutum ya je wajen baba ce ba zai shiga wani to wulakanci ne. A'a, kariya ce. Duk da dai ba za a hana Allah ya abu, to kai ma ka ɗauki irin wannan kariyar gwaggwadon matsayinka, sai ka zauna lafiya. Allah ya ba mu kariyarsa, Allah ya ba mu. Kuma kakkai mamaki ka ce wai wanda ka sani ne ba zai maka ba, da na jikin ka din za a yi maka. Akwai wanda ya kusa da kai kuke da farin mayafi guda irin matarka. In masoya ne ya kai 'ya'yan gidan manzo Allah mutum 10,000 suka yi signing a takarda cewa ka zo za mu taimake ka. Sama da mutum 10,000 suka yi ko sai na Husaini, ka zo za mu taimake ka, za mu goya ma baya. Amma yana zuwa kamar an tsinka sharbi, kowa ya gudu gidan matarsa. Suka bar shi a filin Allah tsantsan daga shi sai wanda ya to da su. Ka kiyaye hankoran masoya, wai na ne, ai sai wani, ai sai wani, wani ya kai ƙarya suke, duk ran da ka danke ka ba mai fitowa. A ruwansu, ƙarya suke, kawai ka yadda da Allah.
Na'am.
Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. To ka yadda da Allah kurum. Kuma ka yadda cewa in shekara 1000 kai dai sai ka mutu. Kuma shi wannan da ya maka wannan abun in ya shekara 1000 sai ya biyo ka. Yadda ka kwana a kiyama sai ya kwana. Kuma za ku haɗu. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu kariyarsa. Shi yasa wannan abin da ya faru da manzo sallama, wato Annabi sallama yana faɗa lokacin ajali na ya taho, ga wannan abin da makiyata ta bani gashi yana dawo min a cikin makogaro na.
Na'am. وحكى ابن إسحاق.
Ibn Ishaq sahibul magazi ya kaito.
إن كان المسلمون ليرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات شهيدا مع ما أكرمه الله به من النبوة.
Tare da haka duk sahabban manzon Allah sun yadda da sauran malaman musulunci, manzon Allah sallama shahada yayi. Shahada yayi lokacin da yayi shahada tare da girmama wannan da Allah ya masa ta annabta.
Na'am.
Gashi annabi gashi shahidi.
Na'am.
وقال ابن سحنون.
Ibn Suhununa, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa, shi ne mai mudawwana.
Na'am.
Mudawwana ɗin nan ta fiqhun Malikawa, wanda ita ce kamar wato source sosai na mazhaban Imam Maliku, ita ce mudawwana.
Na'am.
Akwai mudawwana kubra, akwai mudawwana sugura. Shi Suhununin kusan a shekara ta 240 yayi wafati, Imamu Suhununu.
Na'am.
Imamu Suhununu shekara ta 240 yayi wafati.
Na'am.
Littafinsa na mudawwana yana nan.
Na'am.
Duk fiqhun Malikawa to daga ciki ake fito da shi. Eh, bai kamata ba Maliki a ce bai karanta mudawwana ba, bai kamata ba. Ba Maliki a ce bai karanta mudawwana ba, to bai kamata ba. Ka yi ƙoƙari ka nemi mudawwana, ga ma irin su ma'una, al-ma'una, to akwai kuma mudawwana.
Na'am.
Mudawwana kuma akwai mudawwana kubra, akwai mudawwana sugura.
نعم. أجمع أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل اليهودية التي سمته.
Ai malaman hadisi kaf sun haɗu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe wannan ba Yahudiyar da ta yi masa guba a cikin abinci.
Na'am.
Kamar yadda muka karanta a hadisin farko, Imam Muslim ya kawo shi, Imam Abu Dauda ya rawaici wannan hadisin.
Na'am.
Bayhaqi shi ma a Dalailin Nubuwa ya rawaita cewa Annabi sai da ya kashe wannan matar, ma'ana sai da ya ba da ita ga 'yan uwan Bishir bin al-Barra'i su ɗauki fansa a kanta.
نعم. وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك عن أبي هريرة
Hakika mun ambaci bambancin ruwayoyi a cikin wannan daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, da Anas dan Maliku, da Sayyidina Jabir dan Abdullahi.
وفي رواية ابن عباس رضي الله عنهما
Amma a ruwayar nan ta Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare su, دفعها لأولياء بشر بن البراء فقتلوها.
أنه
Kaji ba, Annabi ya mika ta ga ƴan uwan Barra'u bin al-Azibi, Annabi ya ce to su kashe ta, sai suka ɗauki fansa a kanta.
نعم. وكذلك قد اختلف في قتله للذي سحره.
Kaji ba, haka nan malaman hadisi sun yi saɓani akan Labid bin al-Asam, wanda shi ne yayi wa manzon Allah sihiri. An yi saɓani, Annabi ya kashe shi ko bai kashe shi ba?
نعم. قال الواقدي.
Al-Imam al-Waqidi ya ce:
وعفوه عنه أثبت عندنا.
Mu dai a gunmu manzon Allah afuwa yi masa.
Na'am.
To da shi sihiri yau manzon Allah sai da ya shekara guda Annabi a kwance yana jiya. Daga ƙarshe Allah ya turo mala'ika Jibrilu, yake gaya manzon Allah, ai sihiri aka yi masa wannan bawan Allah da yake kwance, shi da Mika'ilu.
نعم.
A sihiri ya ce, "Ha, to ai kuwa wane ne ya masa sihiri ya sa a tsohuwar rijiya, ya yi sihirin da gashin kansa ko da gashin jikinsa da ƙafarsa, sawun inda ya taka nan ya ɗebo, da yashi da kum matajin kan Annabi da mudubinsa, duk aka haɗa waɗannan abubuwan, aka je aka haɗa aka yi sihiri da shi. Saboda sihiri ana yin tsafi, sihiri kuma yana ci. Saboda da shi aka yi wanzu Allah, sai je sai sa shi a cikin rijiya, ya ɗora ƙaton dutse a kai, shikenan. Manzo sallama sai Jibril sai ke cewa kawo kuma da zai an yi kulli 11 a jikin wannan abun, da za a ɗauko abun ya karanta Falaki da Nasi, ka san aya 11 kenan, wannan shida, wannan biyar, to da sihirin ya warware.
Na'am.
Ce haka ne? Sai manzo Allah ya tashi, yana tashi sai ya kira Sayyidina Ali, ya ce Aliyu, ya ce ku je rijiya kaza, guri kaza, akwai abu a ƙarƙashin dutse, ya ɗauko. Ana zuwa aka je aka ɗauko, sai gashi yayi kulli 11. Sai Annabi ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ɗaya kwanci. Yana yi ta biyu, yana zuwa qul a'udhu bi rabbin nas, sai ɗaya ta kwanci. Haka haka har zuwa ƙarshe, minal jannati wan nas, sai kullun ya kwance. Sai manzo Allah ya ji kamar an sauke shi daga dabaibai, ya ji yayi lafiya garau.
صلى الله عليه وسلم.
To wannan maganin sihiri ce, maganin tsafi ce, maganin kambun baka ce.
نعم.
Shi yasa an ka duba al-azkar na Imam Suyuti da yake babu du'a'i, ya kawo babun addu'o'in da manzo Allah ya ce, Annabi yana karanta Falaki uku, Nasu uku, sai ya tofa a tafin hannunsa in ya kwanta a shimfiɗarsa, sai ya shafo daga makwankwaɗar kansa zuwa inda Allah ya nufe shi ya shafa.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya ce duk abin da Allah zai saukar a sama ko a ƙasa sai ka tashi lafiya. San mun za ka tashi. Tunda ana bashi wannan sai ta zama masa wani dafayi, sai ta zama masa wata kariya, sai ta zama wani hirzi ga Annabi. In za a kwanta bacci a karanta wannan, a tofa, a shafa inda Allah ya nufi ka shafa a jikinka. Annabi sallama ya ce to magani ce, Allah ya warware maka dukkan sihirin da zai zo ya same ka. In ko sihirin ne ake tunani, to a karanta kafa uku a ruwa shi ma ko bakwai, Ana tofawa sai a ba mutum ya sha a shafe masa jiki. Ana yi wa yara ƙanana irin wannan sirrin, sai a tofa a ruwa a basu, sai su sha, sai a shafe musu jikinsu. To maganin kambun baka ne. Ba a ce ba kambun bakan ba, akwai maganin tsafi ne, ba ce ba tsafin ba, amma akwai kowane abu da ka gani ai akwai antibiotic nasa. To Falaki da nasin antibiotic ce na komai. Duk mai jin wani abin yayi, kai kuma da gwargwadon imanin ka da Allah sai ka bada samu wannan kariyar da Allah ya wa manzon Allah da ita sai kai. To manzon Allah da ya karanta ya samu sauƙi, bai ce a kirawo Labidu bin al-Asam a yi masa wani hukunci ba, ƙyale shi, in ji Imamu Al-Waqidi.
نعم. وقد روي عنه أنه قتله.
A wata ruwaya aka ce a ai da annabi ya sa kamo shi sai da ya kashe shi.
Na'am.
Shi yasa aka ce duk wanda aka kama shi da laifi na tsafi ko sihiri to a kashe shi, a kashe shi. Ko damuwa a penal code me aka ce?
Na'am.
Na lauyoyi suke a penal code an samu mutum da lamun sha'awaza, tsafi ko sihiri ko bokanci, me ake masa, me hukuncinsa?
وروى الحديث البزار.
Aiwa, Imam al-Bazzaru Allah ya kare yadda gare shi ya rawaito wannan hadisi.
عن أبي سعيد.
Daga Sayyidina Abu Sa'id Allah ya kare yadda gare shi.
وذكر مثله.
Ya ambaci misalin wannan hadisin.
إلا أنه قال في آخره.
Sai dai a ƙarshen wannan hadisi na Bayahudiya annabi ya ce, Annabi ya ce a to bismillah, dama kin yi dan ki kashe ni, ki gani annabin Allah ne, to an fasa cin kin cin abincin.
فبسط يده. وقال كلوا بسم الله.
Sai annabi ya ce kowa ya bismillah ya zo ya sa hannu, tsafin nata ya sha ƙarya.
نعم. فأكلنا.
Sai mai ruwa ya Abu Sa'id ya ce wallahi muka ci abincin.
وذكر اسم الله.
Muka ambaci sunan Allah.
فلم تضر منا أحدا.
Ba wanda cuta ta kama shi a cikin mu. Tsafin ta din banza, ai ki dama aka bata. An yi ne dan a koya wa mutane kakka riƙa takama, ba wai an yi dan manzon Allah ba. Shi ina ai Allah ya bashi kariya, Allah ya kiyaye shi, an yi ne dan al'ummarsa. Da yawa abu yana faruwa da manzon Allah amma ba dan shi ba, dan a koyar da al'umma. To irin wannan ce ta faru ga sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Sai mu tashi qala al-qadi Abul Fadl. Allah ya ba mu fahimta, Allah ubangiji ya ba mu ganewa, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Da dan uwa yana da tambaya, yace malam za a iya bayar da zakar da kai tun yanzu, kuma wane irin nau'in mutane ya dace a ba? To ita zakar da kai kamar yadda aka faɗa tana daga cikin sunna, wato sadakoki masu ƙarfi na sunna, wanda ana ba da ita ne a ƙarshen azumin watan Ramalana a farko. Kuma dalilin shar'anta ta saboda waɗanda ba su da abin da za su ci a ranar sallah, shi yasa aka ce a bayar kafin a fita idi. To su kuma abincinsu a lokacin sha'ir ne da dabino da cikwi. Shi ko yanzu ka bawa mutum dabino da sha'ir da cikwi, ai kai tsaye zai me zai afa a bakinsa ya ci. To amma daga baya sai ya zama abincin mutane ba irin wannan ba ne. Shi yasa a mazhabar Imamu Maliku ake so a fitar da zakafin da kan tun daga goman ƙarshe, kamar a yanzu da muke ciki. To ya halatta tun daga goman ƙarshe a fitar da zakafin da kai. Kwano ne mudannabi 4 ga kowane mutum. Kuma wanda ake so a bawa, wanda kasancewa ka fi shi wadatar abinci, shi ake so a bawa. Dan me? Ya samu abin da zai sarrafa ya fito masallacin idi, ya fito idi. Don shi idin ƙaramar sallah so ake a ci a ƙoshi kan a fito, dan ka fito idi da ƙarfinka, ba ka fito kana tagalau tagalau kamar wanda yake azumi ba. Ka fito da ƙarfinka, ka sha taushe, ka ci tuwo ko jiki yayi ƙarfi, ka fito. To haka ake buƙata. A da kenan sanda kaga tuwon ake yi, kuma ba ma inda zaka je ka tara ana shinkafa. A shinkafa sai a sati, ni na tarar da lokacin da sai a sati ake shinkafa. Haka ne Alhaji? Sai a sati ran Juma'a ake yin shinkafa. In a ƙauye ne, in babanku yana da ƙauye ka tambaye shi, ranar cin kasuwan ƙauyensu ranar ake sake abinci a gidansu a sati, ka tambaya. In babu kuma mu a cikin gari duk ran Juma'a ana sake abinci a gidaje, zai abinci mai kyau don a faranta wa iyali. To shi ma ranar idi ana so a bada abincin. Kaga yanzu ka ba mutum shinkafa ko ka ba shi dawa ranar idi da safe, dan Allah ya zai da ita. Ka ba mutum dawa da safe ko gero, ba ce kakka ba shi ba.
Yadda mai mutasar yake faɗa, wato tukhraju, ana fitar da zakar da kai da gwargwadon abin da mutanen garin ku suka fi ci a yanzu. Gwargwadon abin da mutanen gari suka fi ci. To kai ka ɗauka ne duk abin da ake ci a ɓangaren ku da shi za ka yi. Shi yasa Allah ya ji kan Malam Isa, Malam Isa Waziri, aka ce masa wai mutum zai fitar da zakar da kai da kwaki, ya ce zai iya idan babansa inyamuri ne. Ka gani ya ba da ansa daidai da wanda ya bayar, gwargwadon abin da mutanen garin ku suke ci da shi za ka fitar da zakar da kai. To a bayar da ita kafin lokacin ma yayi a yanzu ya halatta, musamman duba da halin da mutane suke ciki na ƙarancin abinci. To a bashin yanzu ya fi da a ce sai ranar sallah za ka bai, sannan a'a bashi tun dare a jika shinkafar a ɗora tukunya ya ji ce ma shi ma fa gobe sallah. To ai masa hakan ya fi daɗi. To kuma meye matsayin dunƙule hannu
Na'am.
a lokacin sallah wajen ɗagowa daga sujjada zuwa miƙewa? To wannan ba shi da asali a ilimi na abin da ya shafi sallah, yadda manzo sallama ya koyar da sallarsa. Daga baya an samu waɗansu hadisai wanda suke magana akan ajinu, cewa a dunkule hannu idan za a tashi, ko mutum ya jalsatul istirahati. Duk irin wayannan abubuwa ne da suka fito daga baya wanda a littattafan malamai na fiqhu babu shi. Me yasa ba su sa ba? Saboda raunin ingancin hadisin da yake cikin sa. Ba wajen ba san su ba ne ba, akwai su amma akwai rauni. Sannan duk yadda aka rawaito salloli na manzo sallama ba a rawaita da wannan ba, sai daga baya aka riƙa fito da irin wayannan hadisan dan a sha bamban da al'umman manzon Allah. Amma mu dai a fiqhu la asala lahu, ba shi da wani asali ta fuskar ilimin fiqhu. Amma wasu wanda suke ganin cewa yana da asali to suna yi, kuma wataƙila suna da madogararsu.
Na'am.
Malam ya ce, malam mahaifina ne baya son yin sallah, ko masallaci zai fita sai yayi ta faɗa wai ina tashinsa daga bacci, duk abin da na yi na bautar Allah sai ya ce riyanai. Malam shin biyayya ta halatta a gare shi a hakan? To biyayya ga uba wajibi ne, amma in ya nemi ya ɗora ka abin da yake saban Allah to ba wajibi ba ne ka bi shi. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Sannan cewa akai wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kai baka cikin iyalin babanka, ai babanka ne, kai ne a cikin iyalinsa. Idan ya zama na tashinsa da kake yi sallah zai zamanto rashin fahimta tsakanin kai da shi, to kai ba sa'ansa ba ne ko kai ba abokinsa ba ne, amma sa'uwarka sai ta tashe shi.
Na'am.
In lokacin sallah yayi ita ka tashe ta, in baccin ta ya kare sai ta masa magana, yau ba a tashi a tafi masallaci, kai buɗe kai tafiyar ka, babu biyayya. Amma in ce maka yayi kar kai sallah ko kar ka je masallaci, to a nan bai isa ka bi shi ba, bai isa ka bi shi ba, domin kai ba aiko ka aka yi zuwa gare shi ba, ba kuma shi kai kake neman albarkarsa ba. So da haka bai daidai kai faɗa da ubanka a irin wannan ba, ko wanda ya dace ka gaya masa sai kai, ko duk abin da zai nuna cewa ka yi wani abu da zai so sa masa rai, to sai ka kauce masa don ka zauna da ubanka lafiya. So wannan kuma ya ce, salamu alaikum malam, jinin ciwo ya fita a jikina ina cikin yin sallah, me ya kamata in yi a daidai wannan lokacin? To ai in an ce jinin ciwo, wato jinin istihara, me an faɗa cewa duk sanda jinin al'adar ki ya ƙare, kika tabbatar lokacin al'adar ki ya ƙare, ba laifi ki wankan janaba, sannan ki saka auduga ki ci gaba da sallar ki. Idan mijinki yana da dama ma ya iya zuwa wajenki. Ashe tunda an ba da dama a yi sallar, an ba da dama kuma a yi, to a yi zubowarsa in dai na cuta ne, ai ba zai bata miki sallar ki ba, domin kina nan kina cikin istihara, wato jinin cuta. Shin kowane irin jini ne ya kasance najasa ne har na jikin ciwo? A ai jinin da ya fita daga jikin mutum na ciwo, wannan ai najasa ne idan ya taba shi kuma har ya kai gwargwadon wato girman sisi, to ba zai sallah ba, dole sai an wanke shi. In an yi sallah da shi sai an rama wannan sallah. Amma in ya zama na normal jini ne wanda yake kamar na al'ada, irin yadda kika faɗa na jinin istihara, wannan dama da auduga kuma dama jini ne na cuta, baya ɓata sallah, baya ɓata sallah. Amma jinin ciwo in yayi yawa to sai ya ɓata sallah. Sai dai idan jinin ne ya ki tsayawa, an yi magani ya ki tsayawa an yi, To ba zai hana ka sallar ka ba, sai kai sallar ka haka, Allah subhanahu wataala zai karɓa kuma. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.